Iran fa ƙarshe ce. A daidai lokacin da suke sake jiki, suke ganin cewa Iran ɗin tasu ce, ana ƙoƙarin sulhu, kuma suna ƙoƙarin su kawo buƙatar a saki 'yan leƙen asirin ƙasar mamaya da ƙasar Amerika mutum 3,292, wanda Iran ta fara daga waccan zanga-zangan zuwa yaƙin nan da aka yi, wanda ta kama da hannunsu. A daidai wannan lokacin kuma ana cikin cewa saboda duk wannan zanga-zangar da wannan hanna ce zanga-zanga da wannan sulhun da kuke gani fa, ana yi ne saboda su, saboda dai a san yadda za a yi a sake su, kar a sake su, kar a sake su. To yau Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da ta cewa mutum 3,292 da ta kama fa, za ta fara yanke musu hukuncin kisa daga ranar ta yau. A daidai lokacin, saboda ma kar ma ƙasar mamaya ta yi tunanin cewa za a sake su, kar ma munafukan kuma duka wa'annan fa wasu 'yan ƙasar ne, wasu kuma sun samu shigowa daga ƙasashen da Jamhuriyar Musulunci ta yarda da su ne, ta yadda da su ne aka yi amfani da su aka shigo da su wannan ƙasar, har suka samu damar su ganyen da za su yi su lalata ƙasar. Wallahi duk duniya ƙasar da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya suka sata a gaba, idan kaga ƙasar nan ta fita a hannun a sharrin su, to Allah ne ya tsaya mata, Allah ne ya tsaya mata. Shi yasa suka gama da Gaddafi, suka gama da Saddam Hussein, suka gama da Umar al-Bashir, suka gama da duk ƙasashen da kuke ganin ana rikice-rikice, ana yaƙin nan. Mutum 3,000 ne fa wannan wanda aka kama, wanda ba wai abin da aka kama sun fi ƙarfin 10,000. A'a, sauran za a yanke musu hukuncin shekara 10, shekara 20, shekara 30, wanda su wa'annan ya zama dole sai an kashe su, dole ne sai an musu hukunci, saboda an same su da hannu dumu-dumu da taimakawa ƙasar mamaya, da hannu dumu-dumu da taimakawa ƙasar Amerika don yadda za a yi a lalata ƙasarsu, a kashe danginsu, a kashe yankinsu, a kashe dukiyar ƙasarsu, a kashe dubun dubatan jama'a. Ya ilahi alamina, wa'annan mutanen me ya amfanin su a doron duniya? Me ya amfanin su a doron duniya? Ai ba su da wani amfani sai kisa. To a daidai lokacin da suke sa ran za a yi zanga, za a yi sulhu, za a zauna lafiya, za mu zama ɗaya mu da ku, a daidai wannan lokacin kuma yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta fara yanke musu hukuncin kisa a cikin gaggawa. Allah ya kare mana ce Jamhuriyar Musulunci ba su da amfani. Duk munafiki da azzalumi bai da amfani, illa iyaka a yanke masa wuya kawai. Akwai yiwuwar a dakatar da shige da fice da kuma dakatar da mutane a cikin gida a babban birnin Haifa na ƙasar mamaya kenan, a daidai lokacin da aka tabbatar da cewa cutar Ebola ta bazu a cikin ƙasar kuma tana nan tana kashe mutane. Duk da ɓoyewa duniya da ake yi, a yanzu haka ƙasar mamaya tana cikin wata masifa na ɓullar sabon cutar Ebola, wanda tana nan tana ci gaba da gargazar mutane a babban birnin Haifa da kuma wasu ƙauyuka. Ba a ƙasar mamaya kaɗai cutar Ebola ta ɓulla ba, a yanzu haka ana nan ana baza bincike da kuma gano waɗanda cutar Ebola ta kama su a ƙasar Faransa, wanda ana nan ana tunanin cewa sama da mutum 200 da wasu abubuwa sun mutu, sama da mutum 1,000 kuma da wasu abubuwa an kama su an killace su a babban birnin Faransa da wasu garuruwa. Me yake faruwa ne a Europe? Ko kuma wana tonan asiri ne Allah yake so ya nuna wa'annan mutanen a daidai lokacin da su suka bullo wa'annan cututtukan, wato Ebola da kuma Corona, domin su yi amfani da su akan makiyansu irin Afirka da kuma ƙasar China da dai ƙasashen da suke ganin cewa za su zame musu barazana? Kwatsam kuma a cikin wannan sabuwar shekarar da take ƙoƙarin shigowa, ko kuma take ƙoƙarin muke cikin ta a yanzu, sai gashi cututtukan suna so su bullo a gurare da dama, wanda ana tunanin cewa ƙazanta da kuma rashin tsafta ne yake kawo ta, musamman ita Ebola. Bai kamata a ce ta fita a babban birnin ƙasar mamaya ba, ko kuma a irin su Faransa ba, saboda su suna ganin cewa su suka ƙirƙire ta, amma suna da abubuwan da suke ganin cewa za su killace ta, kuma da ƙoƙarin turawa a ƙasashen da suke fama da masifa da bala'i wanda suka azaza musu da ƙoƙarin kai musu wannan cututtukan. Kwatsam sai gashi sun harba su wannan guraren, amma Allah riga ya kashe cutar, bata bayyana a wannan guraren ba. Sai gashi a su ɗin kuma ta bayyana, suna ƙoƙarin ɓoyewa duniya, suna ƙoƙarin ɓoyewa jama'a halin da suke ciki. A yanzu haka tana nan tana da gargazar su. A yanzu haka ƙasar mamaya ana neman, ana ƙoƙarin dakatar da wasu garuruwa da shige da fice da kuma kai ziyara a wannan garuruwan. Ba ƙasar mamaya kaɗai ba, a Faransa a yanzu haka ta ɓulla, har ƙasashen Europe suna ƙoƙarin sa wa ƙasar karɓa Faransa takunkumin shige da fice da kuma killace ƙasar Faransa da cutar Ebola ta fito kuma take mugun mugun yaɗuwa a cikin gaggawa. Saboda haka Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Ku ka ƙirƙira kuma akan ku za ta yi aiki. A ci gaba da addu'a jama'a, kai dai ka riƙe Allah kuma ka tsaya kan gaskiya. Allah ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah yana yaƙar mutanen nan ta ko ta ina, ta ko ta ina yaƙar suke yi, amma sun kasa ganewa. Allah yana amfani da bil'adama yana yaƙar su, Allah yana amfani da tsuntsaye yana yaƙar su, Allah yana amfani da duk wani salo wanda Allah ya halitta yana yaƙar su, amma ba sa ganewa. Yau gashi Allah yana yaƙar su da abin da suka ƙirƙira da kansu domin cutar al'ummar Annabi da kuma waɗanda suke ganin za su zame musu barazana nan gaba. Najeriya ƙasata, don Allah ka tsaya kalli wannan bidiyon.
A ƙarshe, saboda mutumin ya ce musu, ɗaya sajan ɗin ya ce musu 'yan bandit ne, ɓarayin ne. Ɗaya sojan da ƙarfi yana cewa, "Me hakan ne? Me hakan ne? Ka daina irin wannan." Sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya ce, "Ya haƙuri oga, tubabbu ne." Dan Allah, yanzu wannan ba abun kunya ba ne? Tsaya ka ji dai tun daga farko a ƙarshe.
Wannan na Kano ne.
Wannan kuma.
Ok, na gane wuta. A'a, wannan duk wannan shi. Kai wani ado da kake.
Kai, me yasa kake haka ne, Aminu?
Kai, kai wani ma.
Me yasa kake haka ne, Aminu?
Eh?
Me yasa kake haka ne?
A sun tubo agima ne.
Duk duniya idan kana neman munafikin gwamna azzalimi kuma, idan ka samu Dikko Raɗɗa ka gama gwamnan Katsina. A yanzu haka a cikin kashe-kashen da ake yi duk a arewacin Najeriya, ko Zamfara bata kai Katsina ba, ko Zamfara. Amma cikin ikon Allah fa kullun ce mana yake an yi sulhu, amma 'yan bindigan nan kullun ci gaba suke da satan mutane da kashe mutane a yankin Katsina, amma shiru kake ji. Yanzu dai gashi nan 'yan bindiga ne sama da 200 sun zo sun wuce ta kan titi, polisawa ne suke ɗaga musu hannu suna cewa a dawo lafiya, kuma wallahi gaban da za su je sata za su je su sata su kashe, amma cewa suke yi a dawo lafiya. Daga ciki har wani ma gaida su yake yi fa, ogan yana mai tsawa, ai tubabbun 'yan ta'adda ne, tubabbun 'yan ta'adda ne. Wai haka muka koma arewacin Najeriya? Haka muka koma? Mu abin da muke muku takaici, abin da muke kai muku cewa, abin da muke muku takaici shine fa kar wannan abubuwan da kuke yi fara dawowa birane fa. Idan fa aka gama da ƙauyukan nan fa, birane za a dawo fa. Ku daina ganin cewa abin nan bai shafe ku ba, saboda mu yanzu duk wani ɗan arewacin Najeriya matsalarsa matsalarsa ce yadda kuka ɗauka. Matsalar danginsa da garinsu ba nasa ba ne, ko da ku yana mulki. To mu babban takaicin da muke muku, idan suka gama da ƙauyuka fa, birane za su dawo. A lokacin da suka dawo birane fa, ba ku isa ku zo ku ce za ku yi mana ihu babu tsaro babu zaman lafiya ba, ba ku isa ba, saboda mu 'yan ƙauye ne, a ƙauye aka haife mu. Muna fatin akan abin da yake faruwa da waɗanda ba su damu da wuta ba, ba su damu da ruwa ba, ba su damu da titi ba, ba su damu da duk wani taimako da gwamnati za ta yi musu ba. A'a, su burinsu a basu su yi noma su yi kiwo. Abin ya gagara gabaki ɗaya, an cinye ƙauyukan. Duk lokacin da aka dawo birane, wani ɗan shegi ya zo yana cewa gashi nan sun shigo anguwa kaza sun saci mutane kaza, na rantse da girman Allah, daga wannan lokacin mun daina gwagwarmaya. Daga wannan lokacin murna da dariya da ihu za mu fara yi, kuma da Allah ya ƙara. Murna da dariya da ihu da Allah ya ƙara za mu ringa yi, sun da mun fahimci cewa ku ba dan Allah kuke yi ba, ku ba dan Allah kuke yi ba, kuma sannan ba mulkin ne ba jama'an ne a gaban ku ba, ba arewacin Najeriya ne a gaban ku ba, kuma ba ƙasar ku ne a gaban ku ba. Yanzu abin takaici ya ƙare. Yanzu irin wannan ne idan aka yi sojoji ko kuma an yi wani ta'addanci ko kuma ya ƙare akan ma'aikata, kuna tunanin mu fito mu jajanta muku? Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin duk ƙoƙarin da wani hukuma za ta yi, ko police ko soja, ba zan taɓa fitowa in daɗaɗa mai ba, saboda ba san aikin su ba. Daidai lokacin da ya kamata su yi aiki, a daidai wannan lokacin ba sa aiki, sai lokacin da aikin ya kama su dole ba haza ko su mutu ko su yi ne sannan za su yi aiki. Amma idan zai kare akan wani nasu wanda bai ji bai gani ba, wani alhamdu babu ruwansu. Shi yasa ba zan taba, ban ga ranar da zan kafa wani sojan Najeriya ko police ɗin Najeriya ce yayi ƙoƙari ba, saboda na riga na san ba dan Allah yake abinsa ba, ba dan Allah yake abinsa ba, sai idan abin ya zo kansa da kansa, kansa yake karewa, ba wai al'ummarsa ba wai kasarsa ba. Allah ya sa Ku yi haƙuri, yau na shigo layin da ba nawa bane, amma gaskiya ce idan ta zo dole sai mun faɗe ta, kuma dole sai mun yi magana a kanta. Kwana biyu nan naga an nuno wani gida wanda Sultan wannan ɗan shirin Hausan ya je ya gina shi a Ɗaurai, wanda na hango wasu mutane suna cewa wai ba su yadda da wannan gidan ba, green house ake ce mai ko house scheme ake cewa, ban sani ba. Ana so dai a tilasta bawan Allah nan a rushe masa gidansa ko kuma a ƙwace masa gidansa da sunan wai lalata tarbiyya. To wata tarbiyya ce? Ni na rasa gane mutanen Kano, na rasa gane wasu daga cikin mutanen Kano. Yanzu wata tarbiyya ce ta rage a arewacin Najeriya? Wace tarbiyya ce kuke tunanin cewa ta rage a wajen wani arewacin? Ai tarbiyya ɗaya kawai, ka tsare gidanka, ka tsare yaranka, ka kula da sa idon yaranka. Amma baka isa ka ce wai za a kawo wani abun da zai lalata tarbiyyar ƴaƴanka ba ko kuma tarbiyyar mutanen anguwarka ba. Me ya rage a Kano? Mutanen da suke daga fantu a tsakiyar layi, mutanen da suke da ƴan ta'adda, mutanen da suke da ƴan daba bila adadin.
Yanzu iskanci har ma akwai a arewacin Najeriya, akwai inda za a ce wai saboda tsaro ko kuma saboda kana lalata ta tarbiyya. Akwai wani abin da ya rage a arewacin Najeriya na tarbiyya? Malam, idan za ku fito ku faɗa kanku gaskiya, ku gaya kanku gaskiya. Hassada ce da bakin ciki da kuma kyashi. Bawan Allah ya je ya gidajen shi wanda za su je a dinga kama haya ana yin shirin fim. Duk da dai ban ce wai abu ne mai kyau ba, ina goyon bayan su, ba haka ba ne ba. Ita idan gaskiya ta zo ta fito, a faɗe ta, a faɗe ta ko akan waye ne. Idan za ku rabu da bawan Allah ci gaba da harkar kasuwancinsa, ku rabu da bawan Allah. In kuma hassada da bakin ciki ne yasa za ku nuna masa kai tsaye, ku nuna masa. Me mutum ya je ya kashe kuɗin shi, ku zo kuna ta ihun cewa wai lalata tarbiyya. Wace tarbiyya ce ta rage a arewacin Najeriya? Kai yanzu kai kana da yaƙinin cewa kannanka da 'ya'yanka ba sa bin maza? Kana da yaƙinin cewa matarka ba ta zina? Bayan zina da ta zama ruwan dare, iskancin ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya, a shugabanni da talauci da komai ya riga ya lalata muku ƴan matanku, ya lalata muku matan aurenku, ya lalata muku ƴan daban ku, ya samarinku, ko ina ya riga ya tabarbare saboda zunzurutun bakin ciki da hasada da kyashi. Ku fito kuna cewa wai ku ba ku yadda ba saboda kun ga ya kera gida, gida mai sunan gida, wai da sunan tarbiya. To ku je ku rufe Sabon Gari in kun isa. Ku je ku rufe Sabon Gari. Yanzu kwanan nan muka je muka tadda ƴan mata ne, zunzurutun iskanci ma fa, ƴan mata ne suke zuwa Kano din su kama gidaje masu zaman kansu, har ma su je su kashe wani. Kwanan nan aka je aka kashe wani da matarsa da 'ya'yansa guda biyu, kuma a cikin Kano ne. Na rantsa da Allah, yanzu idan zaka je ka duba baya bayan garin Kano, irin sifan shekara, irin wannan dai anguyoyin na baya baya, irin baya bayan hudur ɗin nan, na rantsa da Allah duk wani gida da ka je ka samu, gida ne masu zaman kansu. Gida ne masu zaman kansu. Kuma idan yarka ta ga dama za ta iya zuwa wannan gidan ta yi rayuwa, ta je ta dawo a cikin gida. Har kana wani magana tarbiyya ku? Idan kun ce hasada da bakin ciki ne kuka sa wa bawan Allah, kuka sa masa saboda mi? Saboda kun gan shi Allah ya ɗaukaka shi, za ku rusa gidansa, ku je ku rusa. Shi kuma ya ce idan kuna buƙata ku saye gidan ku maida masa kuɗinsa, zai je nemi wani anguwa yayi. Amma kun ki, ku dai a lalle ilalla so kuke ku sashi asara. To da Allah muna kira da gwamnatin Kano da kuma hukumar tace fina-finai, idan mutanen nan da suke sai su maida masa kuɗin sa, in ya so su maida gidan masallaci ko kuma su maida su wani gurin. In kuma ba haka ba ne, babu dalilin da za a rushe masa gidansa bayan ya kawo zaɓin cewa ku sayi gidan. Babu dalilin da za a ce gidan bai dace ba. Har akwai wani maganar dacewa da rashin dacewa a arewacin Najeriya a cikin masifar da ake ciki yanzu? Kawai ku da ku ce hasada ku da bakin cikin ku ta fito. Akwai wani magana bata tarbiya da wani tarbiya ne yanzu a arewacin Najeriya? Ba sai dai kawai ka kalli mutane ba. Gashi nan muna kallo, matan auren ne suke iskanci, matan auren ne, ƴan matan ne suke abin da sai ga dama. Samari sun zama ƴan daba, kashe mutane ake da kisa ake yi a duk lokacin da aka dama. Sai mutum kawai ya ebo hasadarsa, ya ebo bakin cikinsa, ya zo ya nuna mana dogon gemu. Mu ba mu yadda ba, mu tarbiya za a bata. Tarbiya kuma a ina? Arewacin Najeriya? Da Allah ku san me ku